Ku sani shi ba mulki ya zo yi ba, ramuwar gayya ya zo yi idan kuka lura da irin takunsa. Ganduje kenan. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar like. Mun gode, domin hakan shine zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye waɗanda za su burge ku su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Lallai wannan lokaci ya zo inda kuma tuni wato Madugu uban tafiya, wanda aka fi sani da suna wato Ganduje, ya maida ma Abba Gida Gida raddi akan wato ainihin abin da yake faruwa na rushe-rushen gine-ginen da tsohuwar gwamnatin shi ta bari, inda wato shi Ganduje yake hitowa yake maida wasu martani, wanda kuma abun tuni yanzu yake nuna cewa abun bai yi daɗi ba, inda yake magana akan cewa ya kamata a ce Abba Gida Gida ba wa'innan matsalolin ba ne ya mai da hankali a kansu, kamata ya a ce ya mai da hankali ne akan ya za ya ƙara ciyar da jihar gaba. To amma sai dai wannan abu da ya ɗauko ba zai haifar da ɗa mai ido ba, duba da yanayin yadda gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta miƙe ne tsaye domin ganin cewa an sama ma gurabe da yawa waɗanda za su taimaka wajen samun haɓaka kasuwancin jihar Kano. To amma sai dai kuma da zuwan wato 'yan bani na iya sun shigo da wani sabon salo wanda ba a taɓa tunani ba. Idan aka yi duba da yanayin salon da suka ɗauko, to ba wai sun ɗauko salo ba ne na ya za a yi su gyara Kano ko kuma na ya za a yi su kawo ci gaba a jihar Kano. Hasali idan aka yi duba da irin salon da suka ɗauko, sun ɗauko wannan salo ne ba don komai ba sai don ya za a yi wato su ɓata wato ainihin asalin tsohuwar gwamnati kuma a ga baƙinta. To amma sai dai ba a nan gizo ke saƙa ba. Mun tabbatar da cewa a matsayinmu na 'yan tsohuwar gwamnati mun yi iya bakin ƙoƙarinmu ganin cewa Kano ita ce cibiyar wato kasuwanci idan aka duba arewacin Najeriya. To hasali ya sa muke ƙoƙarin faɗaɗa ayyukan wato duk abubuwan da za su kawo ma jihar ci gaba, musamman idan aka yi duba ta turbar ɓangaren kasuwanci. Sai dai kuma wato 'yan bani na iya na nema su maida wato suna nema su maida aiki baya idan aka yi duba da irin salon da suka ɗauka. Hakan ya samo asali ne idan kuka yi duba da cewa ayyukan da muka yi mun yi su ne domin wanda baya da sana'ar yi ko kuma wanda bai da gurin da zai yi sana'a ya samu gurin da zai yi sana'a, kuma sannan ya kawo ci gaba. Tabbas wannan sabon salo ne wanda muka ɗauko domin ci gaban jihar Kano, amma yanzu gashi ana nema a maida aiki baya. Kuma idan aka ce wannan ɓarnar ita ce za a ci gaba da yi, to dan nan da shekara 4 har a gama mulki ba lallai ba ne a dawo da irin wannan ɓarnar ko kuma a kawo ci gaban da zai maye wannan ɓarnar da aka yi. To kaga an yi ba a yi ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka ce ku zaɓi jam'iyyar APC, ba wai jam'iyyar PDP ba, ba kuma jam'iyyar NNPP ba. Tabbas wannan kalamai da aka fara zubarwa ya samo asali ne tun bayan rushe-rushe da aka fara yi, musamman ma a jihar Kano. Idan aka yi duba da yanayin rushe-rushen da aka samu sabon salo, lallai dai gwamnatin Abba Gida Gida ta miƙe tsaye tuƙuru wajen ganin cewa ta dawo da duk wani ɓangare na wanda aka ce wannan ɓangaren gwamnati ne, ko aka ce wannan filin gwamnati ne ko gidan gwamnati ne. To Abba Gida Gida ya miƙe tsaye wajen ganin cewa ya dawo da wa'annan filaye kamar yadda wato ake ganin irin wa'annan hotunan. Tuni dai yau kwana 2 kenan aka fara wannan rushe-rushe da ruguje-ruguje. Duk guraren da tsohuwar gwamnati ta saida an ci gaba da rushe su. Hasali ma yanzu abin da yake faruwa shine wa'anda suka san suna da gidaje ko kuma suna da wuri ko kuma suna da shaguna a filin gwamnati sun miƙe tuƙuru domin kwashe kayansu don gudun kada a zo su ma a yi masu samaman da ake yi na dare. Tabbas akwai wani ɗan fim wanda shi ma ya hito ya ce yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi asara, wato Sharukan kenan wanda aka fi sani da Mai Gidan Biki, inda ya hito yake magana cewa benen da aka fara turewa na farko shi ma yana da shago a gurin, kuma yana da kaya da ya zuba a shagon wanda sun fi ƙarfin na naira miliyan shida shida, wanda yake magana yana da shago biyu a wajejen kamar yadda yake bayani. Sannan kuma yana magana kowane shago yana da kayan da ya zuba da suka kai darajar naira miliyan shida shida. To amma yanzu ya yi asarar wa'innan kayan, wanda yake magana akan cewa kamata ya yi a ce an ba da notice.
Wanda zai sa mutum ya tashi guri, amma ba kwatsam a zo a kwashe masa kaya ba, wanda yake magana cewa 'yan ganima sun bi sun tattara masa kaya baki ɗaya sun kwashe, domin kuwa babu abin da ya cire a ɓangaren wajejensa. Wannan dai matsala da take faruwa, idan muka yi duba da ita, ta samo asali ne tun bayan wato saide-saide da tsohuwar gwamnati ta Umar Abdullahi Ganduje ta yi. Hakan ya samo asali ne domin ganin cewa ya za a yi a ƙara kawo ci gaba a jihar Kano. To amma sai dai ita wannan gwamnatin ta tabbatar da cewa duk wanda ya san cewa ya shiga kayan gwamnati ko ya sai kayan gwamnati, to ya san da sani cewa ya sai banza. To amma da ana ganin abun kamar ba da gaske ba, sai da aka ga an fara rushe-rushe da ruguje-ruguje, sannan kuma wasu daga ciki suka shiga taitayinsu. Tuni dai aka fara ƙalubalantar sabuwar gwamnati, inda ake magana akan cewa ba abin da ya kamata a ce sabuwar gwamnati ta mai da hankali ba ne akan shi, domin kuwa a maganar da wasu ke faɗi cewa ba a gyaran ɓanna da ɓanna, sai dai hasali a ce ya za a yi a daƙile ɓanna a tsaida ta. To amma sai dai a wannan karan shi ya samo sabon salo na cewa dole sai an dawo da duk wata kadara ta gwamnati, wanda wasu ke kallon cewa idan aka ce za a yi haka, to za a shekara 4 ma ba a dawo da kadarorin da gwamnati aka ɓatar ba. Jim kaɗan dai ana kallon wannan dambarwa. Wannan dambarwa dai tana da zafi, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda aka kafa adawa a tsakanin wato jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP, domin kuwa wato a cikin jihar Kano jam'iyyu uku ne waɗanda suke da lokaci, wanda idan aka yi duba cewa jam'iyyar APC a da ita ce ke jagorantar jihar Kano, daga bisani kuma jam'iyyar NNPP ta zo ta karɓi ragamai, hasali kuma jam'iyyar PDP ita ce ta ƙarshe wadda ta kwashi shekaru rabonta da ta samu mulki a jihar Kano. To amma sai dai ana kallon cewa wannan sabuwar jam'iyya ta shigo, wadda ake kira da suna Kayan Gwari, lallai ta tabbatar da cewa duk wanda ya sai fili a cikin jihar Kano ko ya sai fili na gwamnati, to shi ma ya sai gwari, domin kuwa ana kallon cewa wannan jam'iyya mai suna wato mai alamar kayan gwari, tabbat duk wanda ya sai kaya a gwamnatin wato Abdullahi Umar Ganduje, to ya sani cewa shi ma ya sai gwari. Shi yasa ake duban cewa ya kamata wanda ya san cewa ya sai kayan gwari, to ya ƙoƙari ya kwashe kayan gwarin shi tun kafin a zo a ce ya biya kuɗin shara. Lallai wannan ƙalubale da ya fito ana masa kallon cewa akwai kurakurai a cikin abubuwan da ake gabatarwa. To amma sai dai masu gwari sun riƙe wuta akan cewa dole sai gwari ta ruɓa, kamar yadda Rara ya zuba wata waƙa inda yake cewa, domin inda yake buɗe baki yake faɗin cewa masu kwando za su yi ɓari. To lallai duk wanda ya sake sai kayan gwamnati a wato tsohuwar gwamnati, to lallai shine zai yi ɓarin. To jama'a, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye. Kuma za mu ci gaba da kawo muku wa'annan rahotanni domin ku ji yadda ake abin da ke wakana a jihar Kano. Muna godiya.